Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana, shine Maman Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararra domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Makauniyar Kaddara kashi na 47. Al'amari ne ya zo mata a bazata, gashi farko, gashi da mutum mai matuƙar girma da daraja a idonta, gashi ta sha gyara na musamman da ita kanta ko yaya aka yi mata wani salo sai jininta ya motsa. Ya faɗa a cikin kunnen nata yana zagaya yatsansa saman bakinta. Tsit ta shiru tana haɗiye zuciya. A nutse ya ɗago fuskarsa yana kallon tata cikin ɗan hasken fitilar ɗakin green. Kasancewar idanunta a limshe suke, bata san kallonta yake ba. Murmushi yayi mai sanyi ganin yadda take rawan jiki da ƙanƙame hannayenta a ƙirji. Kwanciyarsa ya gyara ta kife fuskarsa akan tata. Ya sumbaci haɓarta da matsar da lips ɗinsa kan nata da yatsansa da ke kai har yanzu. A bazata ta ji saukar tattausan lips ɗin nasa akan nata. Sosai ta zabura da neman jan fuskarta, sai dai babu damar hakan. Don ya tsare ko ina da ina, babu wata damar kuɓuta. Yau sai alkawarin Allah ya cika da izinin mai hukunci da rahama akan bayansa masu haƙuri da juriyar karɓar ƙaddara da hannaye bibbiyu ba tare da raki ko ƙosawa ba. Duk da ya haɗa bayanai masu yawa akan lokacin da ya zo tabbatar gaɓar mallakarta da iyakar jarumtarsa ya je, sai dai samun hanyar saɓon ta saka shi jin wani irin zazzafan tausayinta da ƙaunarta mai tarin yawa da tsanani na shigar gabansa. Ba tare da tuna son binta a matakin tausayawa ba, ya ji saukar ƙarar kukanta cikin kunnensa. Don a gigice ta kwala kiran Hajiya Iya da Maman Sadiq, tana ƙanƙame sa, jikinta na wani irin mahaukacin rawa da ta saka shi ƙanƙame sa, shi ma ya manne bakinsa da nata. Da ƙyar take fitar da numfashi, hawaye masu matuƙar zafi da tausayin kanta na sako mata. Bata taɓa sanin yayansu mugu ba ne sai yau. Ita kanta bata san adadin kuka da roƙon da ta yi masa ba. Za ta iya rantsewa har su ma ta yi na wucin gadi ta farfaɗo, amma bai shirya barinta ba sai da ya kai inda yake buƙatar zuwa. Hannunsa da ke damƙe da nata ya ɗan matsa da murginowa, ya rungume ta gaba ɗayanta a cikin jikinsa, yana bata wasu irin hot kisses da ita kanta ta san na tsantsar ƙauna ne a gare ta. "Thanks you, thanks you, thanks you," kawai yake jera mata, hawayen tausayinta na taruwan masa a idanunsa. Don duk da kasancewarsa mutum mai tsananin jarumta da kankan daɗe baka ga kuka daga idanunsa ba. Yau ya ji tausayi mai tsanani akan Zinira saboda abubuwa masu yawan gaske da ke zuwan masa a rai game da haihuwa da renon cikin Little da ta yi sunanta ya ɓaci ta yanda ba lallai kowa ya yarda da ita 100% ba, ko da ya yi ƙoƙarin fallasa ma duniya gaskiyarta. Ta yi kuka, ta yi wahala, ta yi ciwo, ta rabu da garinta, ta rabu da mahaifinta, ta rabu da 'yan uwanta, ta rabu da farin cikinta, duk a dalilin cikin ɗansa da bata san mafarinsa ba. Dole ne ya gode ma Allah da ya kaddara yarinyar nan kasancewa matarsa, ba wani daban can ta aura ba. Ya yi alkawari zai ciyar da ita daɗin duniya gwargwadon ƙwazonsa har sai ta san ita ɗin ta musamman ce a gare sa kuma mutum mai daraja. Dole ne ya samar ma duniya wace ce ita. Dole ne ya sanar ma duniya wace ce ita. Dole ne ya wanke ta ga mutane ko da ba za su yarda ba, ya tabbatar musu da makauniyar ƙaddarar da ta jefa rayuwarta cikin hajijiyar rayuwa ba don ta shirya ma zuwanta ko karɓarta ita ma. "I'm so sorry, Nirat," ya sake faɗa a cikin kunnenta, hawayenta na sauka har bisa fuskarsa suna gaurayuwa da nasa na tsananin tausayin da yake mata da jin zafin zaluncin mafi muni da aka yi ma rayuwarta. Cikin kuka ta ce, "Yayanmu, ruwa, ruwa zan sha." A hankali ya ɗauko kansa yana kallon fuskarta da ta kacame da hawaye, idanun sun yi luhu-luhu. Yana kallon ta, goshinta ya sumbata a hankali ya ce, Ruwa kike so? Kanta ta ɗan juya masa a hankali, ita ma tana matso wasu hawayen. Hannu ya sa ya share mata su. Tom, ya isa haka, kin ji? Ba na son kukan nan, zai sa ki ciwon kai. Allah ya yi miki albarka. Kanta ta maida gefe tana ƙoƙarin haɗiye kuka, amma ta kasa raba jikinsa. Yayi yayi da nata, da ƙyar ya jawo rigarsa ya saka. Sakowa ya daga gadon ya fita ɗauko mata ruwa, don yau ko shigowa da shi bai yi ba, ya manta. A yadda ya barta haka ya same ta, zama ya yi ya jingina da gadon, sannan ya ɗago ta jikinsa. Ta saki ƙaramar ƙarar azabar da wajen ke mata. Ruwan ya saka mata a baki yana ta ambaton, "Sorry, sha ruwan, mu je ki sha, ki shiga ruwan zafi." Sosai ta sha ruwan, wata sabuwar zufa ta keto mata. Ta lafe a jikinsa tana limshe idanu da sauke numfarfashin wahala. Idan za ta iya tunawa, bayan renon cikin Little da naƙudarsa da ta sha kafin a yi mata CS, bata taɓa jin abu mai azaba makamancin wanda ta ji yau a hannun Yaya Abdulmutallab ba. Ta jigatu matuƙa, irin jigatuwar da ta manta gare ta abu ne mai wahalar gaske. Tana tausayin mace a rayuwarta. Da a ce mata za su nutsu su ajiye duk wani shirme na ruɗanin huɗubar sheɗan, da tabbas wasu abubuwan ƙalilan da ke zama wajibi a rayuwarsu kawai sun isa zama sanadin kai su aljanna. Yanzu da irin wannan daren kawai aka barka, ai ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne, balle akwai renon ciki. Uwa uba naƙuda da babu abin da za a iya misalta ta da shi. Ga fitar rai, reno, hidimar gidan aure da ƙalubalensa. Kai jama'a, mata masu duniya, mata sarakan duniya, mata, na gaishe ku, na gaishe ku gaisuwa irin ta girma da mutuntawa. Don kun cancanci a yaba muku, ku ƙara haƙuri jaruman duniya, ku ci gaba da haƙuri taurarin duniya, ku zama masu haƙuri. Allah zai saka muku da aljannarsa. Ruwa yake shiga da kansa ya haɗa mata a toilet, sannan ya fito da kansa ya taimaka mata ta sauka a gadon, hawaye na rige-rigen sauka mata. Ganin tafiyar tasu babu sauri ya sa shi ɗaukar ta kawai. Ajiyar zuciya ta sauke mai haɗe da kuka, don hakan da ya yi mata ba ƙaramin taimakon ta ya yi ba. Ko da suka shiga ba kai tsaye ya tsindima ta a ruwan ba, cikin dabara da lallashi mata. Zinira na da dauriya sosai, ko shi ya shaida hakan, don ta nuna masa jarumta yau duk da ta ci kuka. Amma tun ihun farko da ta yi lokacin isarsa gare ta, bata ƙara buɗe baki domin yin kwakwazo ba, sai dai hawaye ne kam da suna ƙarewa yau da sun ƙare gare ta. A yanzu ma hawaye ne kawai sai ƙanƙame sa da ta yi, amma ko uhum bata ce ba. Hakan ya masa daɗi don ya tsani kwakwazo a rayuwarsa da hayaniya. Ya fi son komai a silent kuma da natsuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin halayyarta da ta fara jan hankalinsa gare ta ba tare da ita ta sani ba. Kanta da ke kwance a ƙirjinsa ya rinƙa shafawa yana hura mata iskar bakinsa cikin kunne. Hakan ya matuƙar shagaltar da ita har ruwan ya ritsa ta. Yanda ya kama ta ya ƙara mata wani kuma, sai da ya tabbatar ta ji daɗin duka jikinta da wajen kawai ba, sannan ya ce mata ta yi wankan. Duk da tana jin nauyinsa ga zazzaɓi da ke neman rufe ta, haka ta bi umarninsa ta yi, don tsaye a kanta da alama yana son tabbatar da ingancin abin da za ta yi. Ya ji daɗin ganin yadda ta yi komai daidai, sai kawai ya ɗauka mata bathrobe ya saka mata. Zai ƙara ɗaukar ta, cikin dasasshiyar murya ta ce, "Zan iya." Bai ce komai ba, ya matsa ya bata hanya. Cikin dauriya ta fice a toilet ɗin, sai da ta fita gaba ɗaya ta cije bakinta da jingina jikin bango tana maida numfashi. Ta yi hutun kusan minti ɗaya sannan ta ƙarasa kaiwa gadon da ke a hargitse. A ranta ta ce, "Dole ka hargitsa gado don nima an hargitsa ni. Wa ya ga mai cikuikuya an zinne?" Ƙarasa ta yi ta fara ƙoƙarin ganin ta gyara don buƙatar ta kawai ta kai kwance. A daidai nan Boss ya fito yana tsane jikinsa. Ƙarasowa ya inda take yana murmushin tausayin ta fal. Ransa ba tare da sanin fitowar tasa ba, ta ji an rungume ta ta baya da amshe bedsheet ɗin hannunta. Wa ya sa ki wannan aikin? Sosai tsigar jikinta ta tashi saboda yanda ya maganar a cikin kunnenta. Bai damu da amsawarta ba.
Ya ɗauke ta ya dire a saman sofa, shi kuma ya juya gaban gadon ya kimtsa musu shi. Gabanta ya durƙusa, ta yi saurin yin ƙasa da kanta saboda matsananciyar kunyarsa da ke neman halaka ta. Gashi yanzu babu riga a jikinsa sai towel da ya ɗan yafa a wuyansa ƙarami bayan wanda yake ɗaure da shi. Lallausan murmushi ya saki yana lumshe ido da sake buɗewa a kanta lokacin da yake warware towel ɗin da ta naɗo gashin kanta don ya tsane. Towel ɗin ya warware yana ƙara tsane mata gashin da kyau gudun kamuwa da mura. "Duk zafinsa naƙuda ta fisa," ya faɗa yana "Duk zafinsa naƙuda ta fisa," ya faɗa yana zame towel ɗin daga cikin kanta. Rashin fahimtar tambayar tata ya sa ta ɗago kumburarrun idanunta ta kalle sa. Ya saka mata lallausan murmushin da ɗan jinjina mata kansa, kanta ta maida ƙasa kawai, gabanta na ɗan faɗuwa da tunanin ko ya san ita ce ta haifa Little ne. Hannunsa ya zuro ta ƙugunta, ɗayan ya ɗago haɓata sosai suna kallon juna. Duk yadda ta so janye idanunta da suka shige cikin nasa, hakan ya gagara don shu'umin kallon da yake mata tamkar yana zuba mata wasu sinadarai ne masu matuƙar daraja da tsada. Ta ɗan fara marmar da idanunta da ke cikowa da ƙwalla. Kansa ya girgiza mata alamar kar kafin ya saki fuskar tata da matsota jikinsa ya rungume ta a haka suna sauke ajiyar zuciya a tare. Aure jarabawa ne kuma ibada ce. Haƙuri a cikinsa nasara ce kuma daraja ce. Riƙe mutunci da kame kai martaba ce, mutuntawa ce ga iyaye da tarbiyyarsu. Don duk namijin da ya sami mace a yanda ya hasashe, ba ita kaɗai ba ke samun kima a gare sa ba, har iyayenta ma mutunci da kima suke ƙarawa. Kin sha wahalhalun rayuwa, amma hakan bai sa ki yin gaugawa ba wajen 'yanta kanki har ga Allah ya iyakance miki. Daga yau ke sarauniya ce a fadar Abdulmutallab, ki ɗauka kin mallake sa shi da komansa. Kin ba shi kyauta mafi daraja guda biyu da ba zai manta da ita ba. Kin haifa mini Abdulmutallab, kin haɗa mini da tukuicin budurci. Allah ya miki albarka, ya yalwata rayuwarki da tarin farin ciki, ya share hawayenki, ya yaye damuwarki, ya ɗaga darajarki, ya ci gaba da kare mutuncinki fiye da yadda kika kare nawa. Sosai tsoro ya kama Zinira jin ya ambaci haihuwar Little, sai dai da daddaɗan kalamansa da bata san zai iya kwantar da kai wajen furta su ba ga mace ba suna ratsa ta. Ya ɗago fuskar ta yana kallon ta, lumshe nata idanun ta yi saboda nauyinsa da kwarjininsa. Dan murmusawa ya da miƙewa tsaye ya kamo hannunta suka nufi gaban mirror ba tare da ta san me zai yi ba. Don barci take ji sosai, tana da tabbacin kuma asuba ta gabato. Ga zazzaɓi jikinta zau. Ta san kuma yana jin zafin, bai ce mata komai ba ya zaunar da ita a kujerar mirror ɗin. Kanta a ƙasa har ya jona hand dryer da ke ajiye. Gashinta ya fara busan mata sannu a hankali, sannan ya tufke mata shi da kyau yanda ba zai takura mata ba. Rigarsa ya juya ya ɗauko cikin wardrobe ya zo ya feshe ta da turare sannan ya saka mata. Bayan ya zame bathrobe ɗin tana ta nuƙe-nuƙe don kunya. Rigar ya kai mata har cinya, don haka ta saki ajiyar zuciya. Sake kama ta ya kai bakin gadon ya zaunar. Ya buɗe durowan gefen gadon ya ciro magani don ya ji zazzaɓi a jikinta. Ba ta yi babu musu ta sha saboda buƙatar sa da take yi. Tana sha yana shafa kanta har ta shanye ta miƙa masa ruwan. "Good girl," ya faɗa yana kama ta ya kwantar tare da ja mata bargo. Ya lulluɓa mata iya rabi sannan ya sumbaci goshinta da cewa, "Good night." Kanta kawai ta ɗan jinjina masa tana lumshe idanu. Wahala ta sa barcin ɗaukar ta cikin ƙanƙanin lokaci. Sai saukar numfashinta ya rinƙa ji a hankali, lip ɗinsa ya cije yana furzar da wani irin huci mai ɗaci, don tabbas ba zai bar duk mai hannu a al'amarin nan ba. Matakin farko zai fara ajiye hujja ga iyayensu a safiyar gobe idan Allah ya kai mu. Zai kuma saka bincike na kwanaki 2 zuwa 3 domin tabbatarwa da kama masu hannu a ciki dumu-dumu. Duk da shi ma barcin yake ji bai kwanta ba. Alwala ya yo da saka jallabiya ya fara nafilfili don asuba ta gabato ma. Ya san idan ya kwanta za su makara ne kawai. Zinira kam ta sha tarin addu'o'i har ma da iyayenta. Yana a wajen har aka yi sallah asuba don bai fita masallaci ba. Yau baya jin ƙarfin jikinsa sam.
Ba don ya so ba ya tada ita da ƙyar domin yin sallah. Aiko ya sha langaɓe don sai faman lumshe idanu take. Sai da ya taimaka mata zuwa toilet ɗin ma ta yi alwala, sannan tana ko idar da sallar yau babu zancen azkar, ta bingire a wajen. Daga ta ya cak ya maida ita a gadon ya kwanta, shi ma ya bi sahunta don kansa ya fara masa ciwo saboda barci. Cikin so da ƙauna ya rungume ta, matarsa cikin jikinsa, suka nuna duniyar bacci. Ƙarfe 12:05 na rana, sai ƙarfe 12:05 na rana AK ya farka saboda kiran wayarsa da aka yi. Ƙaramin tsaki ya ja don barcin san bai ishe sa ba. Da ƙyar ya lalubo waya ya buɗe ido yana kallon mai kiran. Ganin Granny ya sa shi gyara kwanciya sannan ya kai kuni. "Assalamu alaikum Granny, barka da asuba." "Ai da ma barka da dare kace mini. Ku ji mini iya shege, da ranar Allah kake kira mini barka da asuba. Kai komo dubbo, kana lafiya yau kuwa kai da Ino? An aiko muku da abinci, kusan mutum uku suna zuwa, amma an kwankwasa ƙofa ko motsin ku babu." "Oh God Granny, sai kin mana kwakwazo duniya ta san ba mu tashi ba. To barci muke yi." "Eh lallai, ai na faji bacci kuke yi ja'iri. Sai ka tashi ka buɗe ƙofa ka amsa ka koma ku ci gaba da barcin." Murmushi ya saki da ajiyar wayar yana faɗin, "Hajiyar matsala." Daga haka ya ɗan leƙa fuskar Zinira da ke barcinta hankali kwance, sannan ya zare jikinsa a hankali ya sauka a gadon. Jallabiya ya ɗauka ya ɗora saman boxer ɗinsa ya fito. Hanif ya samu zaune a saman motar da ya zo, yana ganin sa ya duro ya nufo sa ɗauke da break basket. "Yayan mu, barka da hantsi," ya faɗa cike da girmamawa. Amsa masa ya da kulawa yana tambayar sa jama'ar gidan. "Kowa lafiya yake yayan mu. Alhamda. Yanzu daga nan ina za ka?" "Ba ko ina, zan koma gida ne." "Okay, to ka bar zuwa gidan. Gidan Abba zan aike ka, ka je ka ɗauko mini Gwaggo Maryama. Sai ka biya ta gidan da su Mamma suka sauka ka ɗauko mini Mama. Kafin ka je duk zan kira su." Kai Hanif ya jinjina ransa fal wasu wasin lafiya kuwa. Rashin mai basa amsa ya sa shi miƙa masa basket ɗin kawai ya juya domin cika umarninsa. Shi ma ciki ya koma kai tsaye sashensa dining ɗin falon nasa ya ajiye basket ɗin ya koma ciki. Wayarsa ya ɗauka ya zaman kiran Hajiya Iya. Sun ɗan yi magana ya maida kiran ga mama kuma, sannan ya kira Abba na gidan Maman Sadiq. Anti Fara, kina can wagaga da baki, za a mallake maki AK. To kuma je dai zuwa mu ji yadda za a kaya. Ko da ya dawo bedroom ɗin, wanka kawai ya shiga ba tare da ya tada Zinira ba. Har ko ya fito ya kammala shirin sa tsaf cikin ƙananan kayan da suka yi masa matuƙar kyau da ƙara fidda kwarjininsa da ƙuriciya ba ta farka ba. Yana tsaka da saka turare ya jiyo ana danna doorbell. Ajiye turaren ya ɗauka wayarsa da ƙarasowa gaban gadon saitin da take kwance. Wani lallausan murmushi yake saki yana ƙare ma fuskar ta kallo, musamman bakin da ya tsuke. A hankali ya rankwafo ya sumbaci bakin da hancinta da goshinta, yana motsa labbansa a hankali wajen ambaton "Allah ya albarkaci rayuwarki." Daga haka ya fice abinsa yana buɗe ƙofar da Hajiya Iya da Mus'ab ya kawo ya ci karo. Ta zuba masa harara da faɗin, "Shegen gida kamar na 'yan yankan kai, sai ka danna ƙararrawa an gama yarfa ka za a buɗe maka. O o, daga zuwanki sai neman faɗa. Ya haƙuri, ni yau bana faɗa." "Ai lallai na ga alama a goshinka ma, ja'iri mara kunya," Hajiya Iya ta faɗa tana ture sa da shigowa cikin falon abinta. Murmushi ya ɗanyi da kai hannu ya murza goshinsa, a ransa yana faɗin, "Mi matan nan ke nufi da ni?" Bashi da mai bashi amsa, don haka ya yi ƙoƙarin bin bayan ta, hannunta ya firƙo ganin ta nufi sashen Zinira. "Kin ga inda zaki nan madam." "Kai ni sake ni na je na fara ganin Ino tukunna. Haka kawai ka wani tattaro mu sai ka ce ‘'ya'yanka. In ke dama ba a yi miki daidai ba ai. Inon taki na inda zan kai ki ko. A to mu je, na ga abuta, don ni kam ban yarda da wannan munafincin naka ba yau Modibbo." Murmushi kawai yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Suka nufi sashen sa kamar jiya kamar jira. Suna isa falon sai ga sallamar Hanif. Zaunar da Hajiya Iyaye sannan ya amsa da cewa, "Shigo da su."
Kasancewar dama Hanim na tare da mama da Gwaggo Maryama da duk hankalin su ke tashe da wannan kira na AK ɗin, sai ya matsa musu alamar su shiga, shi kuma ya juya. Cikin girmama AK ya zaman gaishe su su duka. Cikin rashin haƙuri Hajiya Iya ta ce, "Mu kam dai duk ka tada hankalinmu Modibbo, me ke faruwa ne? Ina Ino kuma?" Dan dubanta AK yana mai da kansa gefe da faɗin, "Ku kwantar da hankalinku, ba wani abu bane, na sa ku zuwa nan ne domin ku zama na farko da zan fara tabbatar mawa kafin kowa ma ya sani." Hajiya Iya da ke cikin jimamai ta ce, "To, muna sauraron ka, Allah ya jishe mu alkhairi." Da amin, da amin, mama da Gwaggo Maryamu suka amsa. AK ya gyara zamansa, kansa a ƙasa don nauyin maganar da zai yi. Ku yi haƙuri, duk da ba magana ba ce wadda ya kamata ku sani, amma saboda wasu dalilai na ga ya dace ku sani ku kuma zama hujja akan binciken da zan ƙarasa. Mu dukanmu nan mun san cewar Zinira ta haihu a shekarun baya, kuma ko da yaushe maganar ta shine ba ta san a inda ta samu ciki ba. Wasu kan ɗauke ta mara hankali, wasu na ganin tana wasa da hankalin mutane ne kawai ko renin wayo da makamantan haka. Wasu kuma kan mata uzuri da cewa ƙaddara ce ta afka mata. Tabbas ƙaddara ce da a zahirance za mu iya kiranta makauniyar ƙaddara. Allah shine shaidata, ban taɓa taɓa 'yar kowa ba da nufin fasikanci. Hakan ne ya tada hankali na matuƙa akan Zinira har ta kai ga bana iya bacci. A 'yan kwanakin nan gaba ɗaya can cikin shan maganin hawan jini nake saboda tashin hankali da tunanin ta hanyar da aka samar da Abdulmutallab. Sai da Giranni ta kawo wani zance da Khalifa yayi akan dashen ciki sannan Allah ya sa haskaka mini hanya. A dalilin haka na ci gaba da bibiyar abubuwan da dama a ɓoye ba tare da sanin kowa ba. Har Allah ya tabbatar a yau na kai gaɓar da ni ne ma farkon da zan fara tabbatar ma duniya lallai dashen cikin Abdulmutallab aka yi ma Zinira, ba ta hanyar banza ta samo shi ba, don ba ta taɓa tarayya da namiji ba sai daren jiya. Ina ji a raina Allah ya keɓance ta ne daga haihuwa da kanta sai CS aka yi mata domin irin wannan ranar da zai wanke ta ga kowa. To masu sauraro, ina ga bari in dakata a nan. Ai AK ba Zinira kaɗai ta aka wanke ba, har kai kanka cikin dubara ka wanke kanka. To shi kenan masu sauraro, sai ku bi ni mu da jin yadda al'amarin zai kasance. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.